Shine mutum ya ciyar. Wa ya tazakkara annahu yajibu alaihi al-infaq. Ya dinga jin cewa wannan aikin da yake wajibi ne a kansa. Ya ciyar da matarsa, ya ciyar da iyalai, kuma yana yi ne don ya sauke wannan wajibcin. Yana yi ne don ibada. Ba wai don al'ada ba ko yau aka saba haka ake gani ana yi. A'a. Ko a me kaje za ka siya ka kawo gidanka, ka ji cewa wannan aikin da kake ibada ne. Kuma kana yi ne don ka sauke wajibin da Allah ta'ala ya dora maka, to sai ka samu lada. Amma kawai in ka ɗauka al'ada ne, in kana da mata ka bata abinci, in kana da kawai al'ada ne dole ka bashi abinci, ba ka jin ƙarƙashin cewa wannan ibada ce, to ba za ka samu wannan ladan ba. Amma wancan na iskatul wajib, ka yi wajibin da ke kanka tun da ka ba su. Da haka duk abin da za ka yi, ka dinga ihtisabi. Mun gane? Ya zo a cikin annihaya, ya ce wal ihtisab, abin da ke al ihtisab shine ɗalabul amali liwajhi Allah ta'ala wa thawabihi. Shine lokacin da mutum zai yi aiki yayi domin yarda Allah, kuma idan yana son Allah ya bashi lada. An ce ana samun lada ko, to kai da wannan niyyar, kai kana yi ne dan Allah ta'ala ya baka lada. Allah ya samu dace.